Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 63. Shi kuma ya dialing namba ɗin Nur, yana ɗagawa ya ce ya shigo su ci abinci. Ba musu Nur ya dawo falon, ita kuma ta miƙe tana faɗin, "Bari in excuse naku, idan kun gama sai in dawo." Kai kawai Bobi ya iya ɗaga mata, ya bi bayanta da kallo har ta fita, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya fara cin abincin. Sai yanzu ya samu kwanciyar hankalin cin abinci, amma ɗazu ji yake gaba ɗaya tension ɗin duniya na kan shi. Bayan sun gama cin abinci ta dawo tare da Yusra da ta dage sai ta je ta gaishe su. Kanta a ƙasa har ta ƙaraso ciki ta zauna. Bobi da ke ta kallon Yusra ganin kamar ilham ɗin shi ya ce mata, "Hi Koti." Washe baki ta yi tana gaishe shi, ya ce, "A sunanki?" Ta ce, "Yusra Lamido." "Kai ne zaka auri Adda?" Dan ware ido yayi yana kallon ta da murmushi ya ce, "Yayi ni ne. Wa ya faɗa miki ni zan aure ta?" Da sauri Yusra ta ce, "Adda suna ce ta ce wai kai proprietor ɗinsu ne kuma kai inyamuri." Aisha bata bari ta karasa ba ta toshe mata baki. Bobi sai relaxing yana kallon su, duk da bata bari ta karasa ba ya san inyamuri za ta ce. Girgiza kai kawai yayi yana murmushi. Aisha ta miƙe riƙe da hannun Yusra suka fita daga falon. Ta ce, "Ni zaki tona asiri, Yusra?" A hankali ta ce, "Ki haƙuri Adda, manta fa na yi." Aisha ta ce, "O ya wuce, ki koma wajen Ammi, kar na sake ganin kafar ki a nan." Ba musu ta wuce ta bar wurin, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya tare da komawa ciki. Bata samu Nur a falon ba sai shi kadai. Tana karasawa ta zauna ya ce mata, "Daddy baya gari ne?" Ta ce, "I, yana Abuja." Gyaɗa kai yayi kafin ya sake cewa, "Inyamuri kike ce min ko?" Wani irin zara idanu ta yi har da su dafe ƙirji ta ce, "Ni?" Murmushi ya ƙara saki yana gyaɗa kanshi ya ce, "Yes, ba gashi za ta faɗa ba kin hana ta." Turo baki ta yi tana kawar da idon ta daga wannan kallon nashi ta ce, "Ni dai ba haka nake cewa ba, ba ruwana." Dariyar maganar nata yayi ya bashi aiko ya shiga yin ta kamar me, sai da ya gama dan kanshi sannan ya ce, "Ko haka kika faɗa ma ba wani abu ba ne, baki yi laifi ba ai. And ni ma Ibo ba Ibo ba ne, ni ba Fulani ne just like you." Shiru ta yi tana wasa da fingers ɗinta, shi kuma kallonta yake yana jin tamkar ya janyo ta jikin shi. Ya ce ya zo ya ce, "Ko har yanzu baki yadda ni ma dan Gombe ba ne?" Sake turo baki ta yi ta ce cikin gajiya da tambayoyin nan nashi ta ce, "Na yadda." Shiru ya sake yi for some minute kafin kuma ya ce, "So yanzu dai ni zan aure ki." Sake sunna kai ta yi tana jin wani irin faduwar gaba, shi kuma har yanzu ya kasa daina murmushi. Ya ci gaba da faɗin, "I just can't wait for ranar da za a ɗaura mana aure. I'm eager in ganki cikin gidana as my wife." Wannan karan rufe fuskanta ta yi da hand ɗinta don wani irin kunya ta ji ya rufe ta. Shi ko murmushi kawai yake saki non stop. Murya can ƙasa ya kira sunanta, "Aisha." Dagowa ta yi a hankali tana kallon shi, shi ma kallon nata yake kafin ya ce, "I love you too to the moon and back. Kuma na gode sosai for agreeing to marry me. Insha Allah ba za ki regretting decision ɗin nan ba." Ƙasa ta sake yi da idanta tana jin wani bakon al'amari na zaga jikinta. Banda yaƙe ba abin da take yau, duk uban surutunta neman shi ta yi ta rasa, kuma ta rasa dalili. Duk wannan rashin kunyar da ta gama planning za ta mishi sai ta kasa saboda kwarjini na musamman da ta ga yayi mata. Uwa uba kuma wannan wadda yake sake kashe mata jiki da su, duk sai ta ga ya sauya mata kamar ba proto da ta sani ba, mai ɗan karan masifa. Shi ko murmushi ya sake yankewa akan fuskar shi, sai sam wani jin daɗi yake yi kamar an yi mashi bishara da aljanna. Sake ƙasa da murya yayi kafin yayi magana, wayar shi da ke ajiye kusa da shi ya fara ringing. Duba ya ga wanda ke neman katse mishi wannan jin daɗin, sai ya ga Momi. Da haka ya yi picking da sauri yana ci gaba da murmushi da Ibo ya ce, "Hello Momi." Da Ibo ɗin ita ma ta amsa mashi da, "Tun ɗazu nake kiran wayoyinku bai shiga. Ka bani ita mu gaisa idan kuna tare." Miƙa mata wayan yayi yana binta da wani kallo mai wuyar fassarawa ya ce, "Momi." Ba musu ta amsa wayan tare da kaiwa kunne. A ɗaya ɓangaren Momi ta ce, "Daughter." Aisha ta sake sunna kai tana murmushi ta ce, "Mama, ina yini?" Momi ta ce, "Lafiya lau, ya hutu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Momi ta ce, "Masha Allah, dama so nake in maki godiya for accepting him. Allah ya muku albarka ya sa haka ne alkhairi a tare da ku." Ƙasa ta yi da kanta ta kasa amsa. Ita duk bata san yaushe kunya ya shige ta har haka ba. Wallahi bata taba zaton za ta ji wani abu wai shi kunya ba a rayuwarta, amma yau gashi tana ji kuma bata san dalili ba. Godiya sosai Momi ta sake kwararo mata, sannan ta ce ta gaida mamanta. Ta amsa mata da za ta ji, sannan ta miƙa mishi wayar. Yana karɓa ya sake maida kunne yana sauraron abin da take faɗa yana murmushi. Bai ce komai ba har sai da ya gama sannan ya ajiye wayar. Agogon hannun shi ya duba ya ga time na wucewa, gashi yau za su koma Kano. Don haka ya wani lankabar da kai yana kallon ta in a pleading tone ya ce, "Tafiya za mu yi, Aisha, amma don Allah I beg of you."
Ki bar fesa turare haka da yawa idan zaki fita, kuma ki taimaka min ki dinga sa hijab, please. Dagowa ta ta kalle shi, ya sake narke mata idon shi. Ai kuwa ta ɗauke nata da sauri jin wani abu da ya fito daga cikin idon nashi ya shiga nata. Ita dai ta shiga uku da idanun nan nashi da ba dama ta kalle su ko ya kalle ta da su, sai ya sa ta jin wannan wani iri. Ganin har yanzu bata ce komai ba, ya sake ƙasa da murya ya ce, "Kin ji?" Kai kawai ta iya ɗaga mishi ba tare da ta kalle shi ba. Shi ko bai ɗauke idanun shi a kanta ba, ya sake cewa, "Anti, dan Allah ki taimaka ki dinga ɗaukan wayana, hankali na tashi yake idan ina kiran ki baki ɗauka, kin ji?" Nan ma kai ta sake kiɗa mishi without saying a word. Gaba ɗaya iyawun bakinta ma ta ji ya kafe mata all of sudden. Kallon ta yake yana so ya samu air contact da ita, amma ta ki dagowa. Ya ce, "To ki magana da Ammi, za mu gaishe ta kafin mu wuce." Ba musu ta miƙe ta fita daga falon, shi kuma ya bi ta da kallo yana jin son tana sake zagaye da duk wani system na jikin shi. After like 5 minutes ta dawo ta ce Ammi ta ce su shiga, don haka ya kira Nur a waya ya dawo, sannan suka shiga main falon gaba ɗayansu. Amina zaune kan one of kujerun falon sanye da hijab, sai Yusra a gefenta. Suka karasa ciki, duk suka zauna a ƙasa. Amina ta cewa su koma kan kujera, amma ba su yi hakan ba. Suka fara gaishe ta a haka, ta amsa da fara'a tare da tambayan iyayensu. Duk suka ce suna iya. Nasiha sosai ta yi musu kafin su mata sallama su fita. Bobi na sake jin matar na kwanta mishi a rai saboda kamalarta. Wato ba Daddy kaɗai ne dattijo a gidan nan ba, ita kanta Ammi dattijuwa ce. Suna da halin girma sosai ba kaɗan ba. Ya kuma san ya yi dace da Allah ya sa zai auri diyarsu, dan mutanen kirki ne. Shi sai yau ya samu ganin tsananin kamar da Aisha take yi da Aminta, irin kama sosai wanda ko maganar su ma kusan iri ɗaya ne. Likewise dimple ɗinsu, halayyar su ne kawai ya bambanta, dan ya san da ƙyar idan wannan fitinan na Aisha a wurin Ammi ta ɗauko. Ita bata yi kala da fitinannu ba sam, amma ita Indo a kallon farko da mutum ya yi mata yana iya gane tsantsan rashin jin da ke tattare da ita, duk da ma dai yanzu an girma ta rage ɗiriniya. Ita kaɗai ta rako su har compound don Husna ta wuce Islamiyya. Suna gama sallama da Nur ya buɗe mota ya shiga, yayin da shi kuma Bobby ya ƙarasa inda take tsaye, ya zaro kuɗi aljihun shi ya miƙa mata yana cewa, "Sorry, ban kawo miki komai ba, hankalina ne duk ba daidai ba lokacin da za mu taho, amma ga wannan, ki sai duk abin da kike so." Mirgiza mishi kai ta yi alamun ba za ta karɓa ba. Ya wani langabar da kai yana kallon ta ya ce, "Don Allah accept it, ba zan ji daɗi ba in kika min haka." Shiru kawai ta yi tana kallon shi. Ya kamo hannayenta ya sa kuɗin a ciki, sannan ya sake ƙasa da murya, still bai bar kallon ta ba, ya ce, "Shikenan, za mu wuce. Ai ranar Sunday za ku resume school ko?" Kai a ƙasa ta amsa da i. "Za mu tafi clinical posting." Ya da kanshi yayi yana murmushi don tuna zai samu damar ganin ta son ran shi a asibiti. Ya ce, "I can't wait for Sunday, I love you sosai." Ƙasa ta sake yi da kanta bata ce komai ba. Ya ce, "Aisha, look at me mana." Dan dagowa ta ta kalle shi, suna haɗa ido ta juya zuwa cikin gida da sauri har tana tuntuɓe. Shi kuma ya shiga shafa kanshi yana sakin murmushi ba ƙaƙƙautawa. Shi kanshi bai san ya iya murmushi ba har haka. Gaba ɗaya ɓacin ran da ya kwaso tun daga Kano yana zuwa gare ta sai ya neme su ya rasa, sai farin ciki da ya baibaye shi kuma. "Oh Allah, na gode maka Allah, alhamdulillah, ba zan gaji da godiya kan wannan kyauta da kai min ba. I will never forever grateful." Abin da yake faɗa kenan yayin da ya ƙarasa inda motar shi yake. Ya buɗe ya shiga, sannan direba ya tada ita suka fara tafiya. Ko a cikin motar relaxing ya kan kujera yana shafa kai yana murmushi kamar sabon kamu. Nur dai na zaune gefe yana kallon ikon Allah. A fili ya ce, "Mu ma dai mun kusa isowa wurin nan, lokaci ƙarami muke jira mu ma mu shigo sahun manya." Mobi dai kala bai ce da shi ba, ya ci gaba da murmushi. Idan ya ce zai biya Nur, ya san tsaf zai iya harzuka shi su zo suna rigima gaban direba, shi yasa ba zai kula shi ba ko dan ma farin cikin da yake ciki a yanzu. Ranar Sunday around 11 suka baro Gombe zuwa Kano saboda posting da za su fara. Sai da suka fara tsayawa Bauchi suka yi picking Bili da duk ta kasa sakin jikinta da Hamma saboda maganar so da ya bullo tsakaninsu. Yana ankara da ita, shi yasa tun farko bai so ta san yana son ta ba sai sun kammala school, amma maganar da Labi da yayi shi ya hargitsa komai. Tana zaune backseat sai sun koyar da kanta take kamar munafuka, ita kuma Aisha banda dariya babu abin da take mata. Shi dai yana jin su bai ce komai ba sai kallon ta da yake yi ta miro. Time to time ƙarfe 2 da wani abu suka shigo Kanon Dabo, kai tsaye kuma suka wuce FCNM kamar koyaushe.
Sai yanzu hankalin Aisha ya dawo jikinta, ta shiga tunanin rayuwar da za ta yi da Proprietor yanzu kuma. A ɗan wannan lokacin ta fahimci ba ƙaramin mara kunya ba ne shi, yadda yake nuna yana son ta gaban uban kowa, abin har tsoro yake bata kada ya je ya yi ta nunawa har kowa ya fahimci abin da ke tsakaninta da shi. A ɓangaren ta kuma har yanzu ta san ba son shi take ba, kawai dai ta ji za ta iya auren shi ne saboda son da yake mata da kuma kasancewar shi zaɓin iyayenta. Ga mamakin ta, suna shiga premises na makaranta suka ci karo da motar shi bakin wajen parking space, alaman yana cikin makarantar kenan. Tun ɗazu ya zo yana so ya ganta, shi yasa ko ofis ɗin shi bai shiga ba, ya zaune nan cikin mota tun da yana ta think so ba wanda zai gan shi. Kamar an ce ya ɗago, suna shigowa kuwa ya juya yana kallon su, ran shi ya ji ya ɓaci da ganin wanda ya kawo ya dawo da su. To me haɗinta da wannan kuma yanzu? Har abada ba zai manta shine wanda aka so ba shi aurenta ba, kawai Allah ya rubuta ba shine mijinta ba, amma da yanzu wani magana ake yi ba wannan ba. Yana kallon lokacin da ya fito ya raka su zuwa inda za su duba posting, da kanshi ya duba musu gaba ɗaya, ya kuma ce Freedom aka sake posting nasu again. Wannan karan Aisha ko kaɗan bata yi mamaki ba, dan dama ta san abin da zai faru kenan, kuma da bakin shi ya faɗa mata ba zai bari ta yi nisa da shi ba, wai kada ta je inda doctors da sauran health workers za su yi ca a kanta da sunan suna son ta. Ita bata taɓa ganin mutum mai kishi ba irin shi, kishin shi har tsoro yake bata wata ran, dan akan kowa da komai ma kishi yake shi. Shi kam bayan sun gama duba posting din suka koma jikin motar shi, nan kuma Aisha ta shiga tsokanar Bili, wai kunyar shi take ji, sai faman kyalkyala mata dariya take ganin yadda duk ta wani nutsu kamar ba Bilinta ba mai masifa. Hamma dai sauraron ta yake yana kuma tare mata, dan ya san iskancin Aisha ba dan ƙarami ba ne, tsaf za ta saka mishi ita a gaba da tsokana har ta ɗaya ta tunzura ta. Tsabar takaici Bobi kiran direba ɗin shi yayi ce ya zo su wuce, dan idan ya ci gaba da zama nan kila yana iya jin abin da yafi wanda yake ji yanzu. Ya san dole bai isa ya raba ta da shi ba tunda cousin ɗinta ne, cousin ɗin ma kuma wanda suka tashi a gida ɗaya, don haka dole ya yi haƙuri da shi tunda ya san dai bai isa ya raba ta da shi ba. Shi yasa dai maza da yawa suke tsoron cousin, saboda ba ƙaramin running relationship suke yi ba. Lokaci guda sai bestie ya faɗo ran shi, har ya tambayi kanshi ko suna tare da shi har yanzu ko kuma sun daina friendship ɗin oho. Ya tuna ma tare da shi ya gansa a Gombe ranar birthday ɗinta, kuma hakan na nufin yana nan matsayin bestinta, ba abin da ya sauya. Direba na shiga ya tayar da mota suka fita bayan an buɗe musu gate. Da kallo Lami da ta bi motar kamar idanunta za su faɗo ƙasa kenan. Dama tun ɗazu yana cikin motar, tun da dai ita bata ga lokacin da ya shiga ba, sai kawai gani ta yi an ja motar an tafi. Taɓa baki ta yi da ta tuna ba ma abin da ya shafe ta ba ne. Sai da Hamma ya shiga da su har hostel, sannan ya juya zai koma Gombe, su kuma suka shiga ɗaukan kayan su zuwa cikin apartment ɗin. Ƙarfe 8 da wani abu ya iso hostel ɗinsu cikin motar Anti Sumi, don ya san idan ya zo da motar shi masu gadi suna iya ganewa, shi kuma bai so su gan shi saboda dare ya yi, shi yasa ya yi disguising kan shi da motar ta. Sai so yayi ma ya haƙura da ganin nata sai gobe, sai kuma ya ji ba zai iya ba. At least ko ganin ta ya samu yayi ya ɗan yi magana da ita, ya san zai samu bacci mai kyau, shi yasa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Yana gama parking yayi dialing number ɗinta. Lokacin suna zaune sun haɗu a room 1 A, gaba ɗayansu sai labari suke suna dariya, kowa tana ba da labarin hutun da ta yi a gida. Lamiɗo na zaune daga gefe tana sauraron su tana sakin smile. Ita nata holidays ɗin dai la ba'asa za a ce, don kwata-kwata bata wani enjoying ɗin shi ta yi sosai ba. Suna tsaka da wannan hira wayan ta ya fara ringing, ta ɗauka da sauri tana zara ido ganin Furufureto akan screen ɗin. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin saboda haniyarsu ba zai bari ta ji ba. Kiran na katsewa wani ya sake shigowa don ta yi picking tare da cewa, "Sir, ina yini?" Bai amsa gaisuwar ba sai ya ce mata, "Ki fito in ganki, ina bakin gate ɗinku, please." Dan turo baki ta kamar yana ganin ta, tace, "Sir, dare fa yayi." A hankali ya ce, "I know, ba zan iya bacci ba ne tunda na sa ma kai raina sai na ganki, na san matsala zan samu idan ban ganin ki na yi ba. Ki daure ki zo, kin ji?" Bata sake magana ba, ta kashe wayarta tare da ɗora babban hijab akan tirikwata da rigan da ke jikinta. Wayanta na riƙe hannunta ta fita daga hostel ɗin. Idanun shi na kanta yana kallo kamar bai taɓa ganin ta ba har ta ƙarasa inda yake. Da sauri ya buɗe mata ƙofa ta shiga, sannan ta rufe ƙofar kanta a ƙasa tana wasa da fingers ɗinta. Ta ce, "Ina yini?" Maimakon ya amsa sai ji ta ya ce, "I "I miss you." Sake sunna kanta ƙasa ta yi, tana jin wani irin yanayi tattare da ita. Shi kuma kallonta yake kamar an aiko shi. Wani abu yake ji mai kama da magnet, ko kuma in ce maganaɗisu, yana ƙoƙarin jan shi gare ta, amma bai bari yayi tasiri ba. Ya ɗan janye jikin shi kaɗan, ya sauƙi wani ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da relaxing jikin kujera, yana ci gaba da kallonta. Shi bai ki su kwana a haka ba yana kallonta. Wallahi he can't get enough of her. Komai nata abun kallo ne a wurin shi, shi yasa wani lokacin shi kanshi yakan ba kanshi mamaki ganin yadda suke zaman kurame. Yayi breaking silence ta hanyar kiran sunanta, "Aisha." Amsawa ta yi da na'am ba tare da ta yadda ta ɗago idonta ba. Shi kuma yana ci gaba da kallonta, murya ƙasa ƙasa ya ce, "I miss you so much, can I hug you please?" Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab ina muku fatan alkhairi.